Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani yau da kullum, sunana Muhammad Hassan Zabira G24 YouTube channel. Yau na zo da ne zan wani lokaci ne ta fannin ɓangaren mu na WhatsApp. Na wannan social media da wannan jarabar Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ne ta a cikin wannan zamani. Da haka ga na fito ne wannan tsokaci akan haka. Zan yi tsokaci ne ta ɓangaren iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da dai can umu a duk inda suke na musulmi ga baki ɗaya Afirka. Da Allah yana so in ba da tsokaci kaɗan kuma in ba da wannan damar insha Allah yadda zan yi bayani ta wannan fannin abin da ya sha WhatsApp, YouTube channel da dai sauran abubuwa. Da Allah yana kira ga iyayenmu matasa, iyaye na mata, iyaye na maza, da Allah ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. 'Ya'yanku, ku tuna 'ya'yanku da Allah subhanahu wataala ya ba ku kiwon su ne. Saboda yanzu zaka kasance wanga zamani da muke shi na wannan social media, zaka ga yarinya karama ƴarka ta sai babba waya, ba za ka tambaye ta a ina ta hito da ita ba. Ko ka ga miji ya sai matar shi babba waya kuma shine sai mata kanta, amma ba zai bincike ga abin da yake wakana a cikin wayar ba. To da Allah ni kiran da zani a matsayina na matashi da abin da yake damuna, da Allah iyayen yara, iyayena mata da iyayena maza, da kuma waɗanda suka haife mu da waɗanda kuma su bibiye mu, da Allah idan ƙaunarka tana da waya, yayana ko mamata, idan aiki tana da waya, dan Allah zan ki amsa wayan nan ta aiki, ki ga ki bincika daga cikin wayan nan ta aiki, ki ga wani ne yake wakana a ciki, wani abubuwa ne suke wakana a cikin wayar yarki. Da Allah babana, idan yarka tana da waya, zan ka amsa ka bincika ka gani babana, wai me take aikata a cikin wannan wayar ne. Saboda wannan zamanin da muka zo, wallahi zamani ya lalace. Saboda ita yanzu ya mace kan biyan bukatanta wallahi za ta yi aikata komi akan biyan ta samu biyan bukatanta. Wanda idan kuka yi lissafi wannan zamanin ya lalace, zaka ga ka haɗu da yarinya baka san ta ba, bata san ka ba, ta social media. Mafi yawan zaka ga mata suke ɗobo lambobin maza a cikin group, kuma wani sa'in zaka ga maza muke ɗiba lambobin mata a cikin group muna waya da su. Da inda ka tuntuɓi yarinya ɗaya da biyu kuna saka ta ce maka kar ta take so, ɗaya da biyu sai ta ce maka waya ka ta lalace. Kuma za ta samu samarin zai sai mata waya, amma za yi biya mata buƙata ta saya mata waya, ita ma za ta biya mai buƙata. Za ta turo mai hotuna na jikinta tsirara, shi kuma menene biyan bukatan shi, ita kuma akan biyan bukatan ta a saya mata waya za ta yi aikata komai. To da Allah kiran da nake riƙen kwana musulmi ga baki ɗaya ta wannan ɓangaren, dan Allah ku kula da tarbiyyar ƴaƴanku, iyaye na maza da mata. In ka ga ƴarka tana da babbar waya ko sabuwa ce, ka bincike ta ina ta same ta, wane ne same ta, ta wani hanya ta same ta. Ya kamata a ce mu riƙa control ɗin wayoyin matanmu da wayoyin ƙannanmu. Hakki ne wannan ne yara ta yi a kanmu, saboda 'ya'yanmu amana ce Allah subhanahu wataala ya ba mu, matayenmu amana ce Allah subhanahu wataala ya ba mu. Dan Allah maza da mata, ina roƙonku mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu zan duba wayoyin 'ya'yanmu mu ga abin da yake wakana a ciki, alkhairi suka aikata da ita ko sharri suka aikata da ita. Ni wannan kiran ne zani. Mama, ki kula da wayar aiki. In ki ga wayar ki tana WhatsApp, da wa take mu'amala, wani in mutane take mu'amala da shi, saurayi ɗaya gare ta, saurayi biyu. Idan ki ga aiki tana samun kuɗi, ta yaya take samun kuɗaɗen? Ba murna za ki miki ce a aiki za ta yi ɗauke miki nauyin gida, ko ba kana murna aika ta ɗauke ma nauyin gida ta ɗauniya ko me aika take yi. Ka bincika ga ta wace hanya take samun waɗannan kuɗaɗen. Mama ta, ki diba ki ga aiki ta wani hanyar ta samun kuɗi. Yayana, idan ka ga ƙaunarka tana wannan, tana samun kuɗi, tana barazana, kana ganin ta da manya-manyan wayoyi, kana ganin ta da tufafi kala-kala, ka bincika ta ina take samun su. Ta hanyar halal take samun su ko ta hanyar haram, ko sai da ta ba da kanta ne aka biya mata buƙata, ko dai ganin damar samari ne mata. Saboda wannan zamanin da muke ciki, cikin kashi 100, ban ce samari mu duka makara, amma wallahi mafi yawan akwai ɓata gari waɗanda suke lalata tarbiyyar 'ya'ya mata. Akwai samari waɗanda suke lalata tarbiyyar 'ya'ya mata. Sai kaga samari ya haɗu da yarinya tsatsa, amma a samu sati guda, sati biyu, sai kaga ya lalata mata tarbiyya. Kuma mu yanzu wannan zamanin da muke ciki, in dai akan biyan buƙatar 'ya mace ne, waya take so, to hanyar sallah take so, uniform take so, ko ne take so, wata akwai su da dama waɗanda sun za su iya ba da mutuncin su in dai buƙatar su za ta biya su, ba matsalar su bace ba abin da zai faru ya faru. Ƙarshen lokacin kenan da za ki yi subscribing YouTube channel ɗin Zabira 24 YouTube channel.
ولا.